Gwamnatin Kano ta sanar da alƙalaman mace-macen da aka fuskanta sakamakon kamuwa da cutar kwalara. Wike ya danganta tarzoma da ake fuskanta a jihar Rivers da rashin biyayyar Fubara ga umarnin kotu. Kwamitin riko na jam'iyyar Labour zai ɗaukaka ƙara kan hukuncin da ya tabbatar da Abure a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Daga ƙetare, an kama wani ɗan Afghanistan da ake zargi da shirin kai hari ranar zaɓen Amurka. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a wannan rana ta Laraba a labaran barka da asuba, yau 6 ga watan Rabi'u Thani shekarar 1446 bayan hijira, daidai da 9 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkun su kamar yadda aka tsara tare da Binta Abdullahi Fulani da kuma Nura Haruna Mudi. Tsohon kwamishinan raya karkara da birane Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya ji hankalin jam'iyyar Labour da kuma tsohon ɗan takarar tana shugaban ƙasa Peter Obi da kada su yi haɗaka da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Musa Ilyasun ya bayyana hakan ne a wata zantawa da manema labarai, inda ya ce akwai buƙatar Obi ya tambayi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a PDP Atiku Abubakar yadda Kwankwaso ya kasara PDP a jihar Kano gabanin zaɓen da ya gabata na shekarar 2023. Dr. Musa Ilyasu ya kuma buƙaci Kwankwaso da in har yana son komawa jam'iyyar APC ya bi tsarin da aka tanada tun daga matakin mazaɓa. Ko da zargin da ake gaskiya ne cewa yana yunkurin ganawa da shugaban ƙasa Tinubu a gabar da yake hutu a birnin Birtaniya, a ƙasar Birtaniya, inda kuma shi ma shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake can birnin na London, a cewar Musa Ilyasu. Daga ƙarshe, Musa Ilyasu Kwankwaso ya miƙa saƙon jaje ga 'yan kasuwar Kantin Kwari bisa ibtila'in gobara da ya same su. A nan kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce a yau za ta gabatar da kayayyakin zaɓe ga jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar Edo da aka yi a ranar 21 ga watan Satumba. Kwamishinan zaɓe na jihar Edo Dr. Agbom Onuoha shine ya bayyana hakan a wata zantawa da manema labarai a ranar Talata sakamakon korafin da jam'iyyar PDP ta yi na jinkiri. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Lagunaba ya yi zargin cewa da gangan jami'an INEC suka hana kayayyakin zaɓe domin ɓoyin magudin da aka zargin an tafka. Dangane da damuwar PDP, kwamishinan na INEC ya shaida wakilin mu a ranar Talata cewa za a baiwa PDP damar duba kayan zaɓen a yau ɗin nan. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya kaddamar da kwamitin bincike na mutane bakwai da zai binciki kone-kone da kuma kashe-kashe har ma da ɓannatar da dukiyoyi a shatakwatar ƙananan hukumomin jihar. Fubara ya kaddamar da kwamitin ne a gidan gwamnati da ke Fatakwal a ranar Talata. Kwamitin, wanda ke da wata guda ta kammala aikinta, aikinsa zai kasance ƙarƙashin shugabancin mai shari'a Ibengwe Roslyn Minakiri. Gwamnan ya ce kona sakatariyar ƙananan hukumomi tamkar maimaita abubuwan da suka faru ne a shekarar 2014 a lokacin da ake ci gaba da zaɓuka na shekarar 2015 da aka kona kotuna da jefa babamai da kuma kashe mutane, al'amarin da kai ga rufe kotuna. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa ba za ta zuba idanu ba yayin da matasa marasa kishi da ɓata garin mutane ke ɗaukar nauyin 'yan bangar siyasa suka mayar da jihar tamkar cibiyar tarzoma ba tare da yin hukunci kan irin waɗannan laifukan ba.
To nan kuwa sai dai ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya zargi Fubara da cewar shine ya shirya tashin hankali da ya barke bayan zaɓukan ƙananan hukumomi na ranar Asabar. Wike ya bayyana cewar INEC da hukumomin tsaro sun bi hukuncin da kotu ta yanke, yayin da gwamnan da gangan ya watsi da matakin. Ya kuma bayyana cewar gwamnan ya tafi gidan talabijin yana cewar hukuncin bai nuna cewar ya kamata gudanar da zaɓen ba, inda ya buƙaci cewar ba sa buƙatar jami'an tsaro domin gudanar da zaɓe. A cewar Wike, wannan yana nufin ya gayyaci tashin hankali da kuma 'yan daba domin su fake da abin da yake magana a kai. Ya kuma shawarci Fubaran akan ya bi hukuncin kotu domin tabbatar da ganin an samu zaman lafiya a jihar ta Rivers.
Shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa Julius Abure ya bayyana aniyarsa ta sasantawa da 'yan jam'iyyar da suka fuskanta, inda ya kira ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2023 Peter Obi da ya taimaka wajen sasantawa da haɗa kan jam'iyyar. Roƙon Abure ya zo ne sa'o'i kaɗan bayan da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ayyana babban taron ƙasa mai cike da cece-kuce wanda ya tabbatar da shugabancinsa da na kwamitin gudanarwa na ƙasa a matsayin ingantacce. Hukuncin kotun ya kuma tilastawa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta amince da Abure a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar. To sai dai shugaban kwamitin riko na jam'iyyar Labour, Sanata Nenadi Usman, a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce kwamitin ta zai ɗaukaka ƙara kan hukuncin, inda ta yi kira ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar da su kwantar da hankula tare da wanzar da zaman lafiya yayin da suke ci gaba da ƙoƙarin sulhuntawa.
To daga batun siyasar bari mu dawo birnin Dabo a ɓangaren kiwon lafiya, inda gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa tana ci gaba da ɗaukar matakai masu ƙarfi na yaƙi da cutar amai da gudawa ta kowane ɓangare yayin da cutar take fantsama sassa daban-daban na Najeriya. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf, wanda ya tabbatar da ɗaukar matakan, ya bayyana cewa jihar ta samu mutane 824 da ake zargin sun kamu da cutar a ƙananan hukumomi kimanin 28 daga watan Janairu zuwa yanzu. Haka kuma a cewar kwamishinan dai, a cikin waɗannan rahotanni 19 ne kawai aka tabbatar da cewa sun kamu da cutar ta kwalara.
Alhamdulillah, tun daga watan ɗaya, wato watan Januwari, zuwa sati da ya wuce, zuwa har zuwa shekaran jiya kenan, mun samu cases guda 824 wanda ake zaton kwalara ce. A ciki guda 19 kawai ne suka zama an tabbatar, an ƙididdige, an tabbatar cewa cutar kwalara ce. Daga cikin mutum 824 nan, mutum 45 ne suka rasu a jihar Kano a cikin abin da muka shi a lissafin. Wannan cuta ta amai da gudawa ta je ƙananan hukumomi guda 28. Wannan daga shi ne abin zan faɗa game da cutar kwalara a jihar Kano. Kuma taimako, alhamdulillah, gwamnatin Kano ta zage ƙwarai da gaske. Din da muka ji cutar amai da gudawa, muna kai ma'aikatanmu a yi bincike. Inda aka samu gurɓata na ruwa, musamman rijiyoyin sha, ana zuba musu magunguna na tabbatar cewa an kashe dukkan wata ƙwayar cuta da take janyo amai da gudawa.
Dr. Abubakar Labaran Yusuf kenan, kwamishinan lafiya na jihar Kano.
A wani labarin kuwa, ministan ayyuka Sanata Dave Umahi ya bayar da umarnin sake gina titin Legas zuwa Abeokuta tare da amfani da kankare na siminti don magance barazanar da ruwa ke yi wa kwalta. Umahi ya bayyana wannan umarnin ne a yayin da yake duba aikin gyaran hanyar da ta kai tsawon kilomita 7 a jihar Legas ranar Talata. Ya kuma nuna da cewa gwamnatin jihar ta riga ta aiwatar da aikin titin ta ɓangaren jihar Ogun. Ministan ya bayyana cewa amfani da kankare zai magance barazanar ruwa da titin kwalta ke fuskanta, inda ya ba da tabbacin cewa nan ba da daɗewa ba za a fitar da kuɗaɗe domin kammala gyaran ragowar kilomita 11.
To nan gaba kaɗan a cikin labaran za a ji yadda tawagar 'yan wasan Super Eagles suke shiryawa domin ci gaba da ɗaukar horo gabanin wasan da za su fafata da ƙasar Libya. Amma kafin nan, ma'aikatar ilimi ta tarayya ta kafa wani kwamiti mai mutane 31 domin sake tattaunawa kan yarjejeniya da aka kulla tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU. Kakakin ma'aikatar ilimin Folasade Boriowo ita ce ta bayyana hakan, ta kuma bayyana cewa tuni gwamnati ta fara tattaunawa kan batun, har ma ta ba da tabbacin cewar ASUU ba za ta shiga yajin aiki ba saboda ana samun ci gaba a tattaunawar da kuma neman lalubo mafita. Bariyo ta kuma ƙara da cewar kafa kwamitin sake tattaunawa mai mutum 31 za a tabbatar da ganin an kaddamar da shi a ranar Laraba. Idan ba a manta ba dai, a kwanakin baya ne ƙungiyar ta ASUU ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwana 14 akan ta gaggauta warware matsaloli da suke ci gaba da taɓarɓarewa, idan ba haka ba za ta tsunduma sabon yajin aiki.
A nan kuma masu garkuwa da mutane sun halaka dakacin ƙauyen Kanya da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi, Alhaji Isa. Wasu 'yan banga sun yi garkuwa da Alhaji Isa tare da wasu mutane takwas a ƙauyen su na Kanya, kamar yadda 'yan banga suka bayyana. Jami'an tsaro haɗin gwiwa da suka kuɓutar da sauran mutane takwas da aka sace ba tare da jin rauni ba, amma abin takaici 'yan bindigar sun halaka dakacin na Kanya. Wani mazaunin ƙauyen Kanya wanda bai so a ambaci sunansa ba ya tabbatar wa jaridar Vanguard cewa 'yan bindigar ɗauke da makamai sun halaka sarkin garin, kuma tuni aka ajiye gawarsa a asibitin Kanya. Gwamnatin jihar a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamna Alhaji Ahmad Idris ya fitar ta kuma tabbatar da ceto mutane takwas, amma ta yi shiru kan ko dakacin na Cikin waɗanda aka ceto, hukumomin 'yan sanda a jihar ba su ce komai ba akan al'amarin.
To ƙarfe 6 da minti 11 a Kwar Giji da ke karamar hukumar Tarauni ta jihar Kano a tarayyar Najeriya. Hakan take a garin Tsangaya da ke karamar hukumar Albasu, yayin da agogon birnin Accra a ƙasar Ghana ke cewa ƙarfe 5 ne da minti 11, kuma labaran barka da asuba shine ke zuwa kai tsaye daga nan Arewa Radio 93.1. 93.1 a zangon FM. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo akan Play Store da ke wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Labaran barka da asubar zai tsallaka haƙi tare, inda ma'aikatar shari'a ta ƙasar Amurka ta ce an kama wani mutum da ake zargi da shirya kai hari a ranar zaɓe da sunan ƙungiyar nan ta IS. Wanda ake zargin, Nasir Ahmad Tawhidi, mai shekara 27 a duniya, ɗan ƙasar Afghanistan ne ake zargi, kuma yana zaune ne a jihar Oklahoma, a cewar masu gabatar da kara. Daraktan FBI Christopher Y. Wray ya cikin wata sanarwa ya bayyana cewa wanda ake tuhumar ana zarginsa da hada baki ne wajen kai wani mummunan hari a ranar zaɓen ƙasar ta Amurka. Hukumar ta FBI ta bayyana cewa yana yunkurin tara makamai, kuma ta ɗauki matakai na ƙwace kadarorinsa da kuma inda iyalansa ke zaune, tare da mai da waɗansu mambobi ƙasashen waje.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban rukunin Dangote, Aliko Dangote, ya ce Najeriya na buƙatar dakatar da jinginar ɗanyen man fetur domin wadata matatun mai na cikin gida. Rahotanni sun ce kimanin ganga miliyan 8.17 na ɗanyen mai ne ake amfani da shi wajen biyan bashin rance daban-daban ta hannun kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited a kowane wata. Dangote ya ce abin takaici ne yayin da ƙasashe irin su Norway ke saka kuɗaɗen man fetur zuwa wani asusu na gaba ta hanyar kuɗaɗen arzikin ƙasa, a nahiyar Afirka ana kashe kuɗaɗen man fetur tun kafin a haƙo. Dangote, wanda ya samu wakilcin babban daraktan ƙungiyar Mansur Ahmad a taron da ƙungiyar masu matatan mai a Najeriya ta shirya a Lagos, ya ce dole ne ƙasar nan ta ba da fifiko wajen aiwatar da wadatar ɗanyen mai a cikin gida.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta yi atisaye da cikakkun 'yan wasa da za su yi atisayen a yau domin tunkarar Libya a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka, wato AFCON na 2025, da ake sa ran Kelechi Iheanacho zai samu zuwa sansanin a wannan rana ta Laraba. A yammacin ranar Talata ne jiya kenan 'yan wasa 20 suka yi atisaye a Uyo ƙarƙashin kulawar Austin Oguabon. Patrick Pascal dai, jami'in tawagar, ya shaida wa manema labarai cewa Iheanacho zai shiga sansanin a yau Laraba. A yau kuma Laraban ne ake sa ran 'yan wasan tawagar Libya da ke arewacin Afirka za su isa birnin Uyo, kuma za su yi atisaye a filin wasa na Godswill Akpabio a ranar Alhamis.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 9 ga watan Oktoba a shekarar 2012 ne aka harbi wata 'yar fafutukar neman ilimi 'yar Pakistan, Malala Yousafzai, a yayin da take komawa gida daga makaranta. Malala ta tsallake rijiya da baya daga harin, kuma tun daga nan ta zama ɗaya daga cikin masu faɗa aji a fagen ilimin 'ya'ya mata a duniya. A cikin shekarar 2014, tana da shekaru 17, ta sami lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel.
Tun mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama, tun da farko an ji cewa gwamnatin Kano ta sanar da alƙalaman mace-mace da aka fuskanta sakamakon kamuwa da cutar kwalara. Wike ya danganta tarzomar da ake fuskanta a jihar Rivers da rashin biyayya da Fubara ke yi ga umarnin kotu. Kwamitin riko na jam'iyyar Labour zai ɗaukaka ƙara kan hukuncin da ya tabbatar da Abure a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. A ƙetare, an kama wani ɗan Afghanistan da ake zargi da shirin kai hari ranar zaɓe a Amurka. Dambun ƙaya maganin mai haɗama, dambun ƙaya maganin mai haɗama, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, ko Lawale Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon FM.